Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Azima da Aziza kashi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Tunda suka fara taka step ɗin, bugun ƙirjin Azima ya tsananta. Hadiza ke gaba, Azima na binta a baya, har suka je bakin ƙofar falon. Hadiza ta saki ta buɗe suka shiga. Duk da mai ɗakin ya shekara baya nan, amma har yanzu ƙanshin turarensa na tashi. Sai kuma uban ƙura, kasancewar idan baya nan babu mai cewa a dinga buɗe ɗakin ana karkaɗewa. Hadiza ce ta kalli Azima ta ce, "Azima, bar ni taya ki don ƙuran yayi yawa." "A'a, bar shi kawai Hadiza, ai aiki na ne, je ki kawai." "Yanzu ki iya wannan aikin ke ɗaya?" Shiru Azima ta yi, bata ba Hadiza amsa ba. Ganin haka yasa Hadiza ajewa Azima tsintsiya da mofa da su omo da dai kayan aiki. Har Hadiza za ta fita, Azima ta ce, "Dama kin tafi da wa'innan kayayyakin aikin naki don ba amfani da su zan yi ba." Da mamaki Hadiza ta juyo ta ce, "To idan baki shara da tsintsiya ba, da me zaki yi?" "Ban taɓa shara da tsintsiya ba." Azima ta faɗa tana zuwa wajen jikin hoton da ta hango. Hannu ta sa ta goge hoton. Nan take fuskan Almazin ta bayyana. Ras, ras, ƙirjinta ya buga, ta ja da baya tana girgiza kai. Hadiza ta ce, "Kar ki tsorata, shine Almazin ɗin. Kar ki ga fiskansa a haɗe, mutum ne mai sauƙin kai, nan gidansa ne. Amma idan kika ga yadda yake rayuwa a cikinta sai kin tausaya masa." Hadiza ta faɗa tana matsowa kusa da hoton. Ta sa tsumman da ke hannunta ta goge wani wanda suke su biyu ta ce, "Kin ga wannan? Sunansa Nawas, babban aminin Almazin. Idan har kika ga Almazin yana fara'a, to yana tare da Nawas. Shi Nawas a Kaduna yake, kuma dukkansu likitoci ne. Saboda tsananin shakuwa da so da suke wa juna, bayan sun buɗe asibitinsu suka saka masa suna mai harafin sunayensu, Alwas Hospital. Na Nawas yana Kaduna, shi kuma Almazin nashi na Kano. Yana da kyauta, bayi da ƙyashi, yana taimakon na ƙasa da shi. Duk da zan baki labarin Almazin ya fi haka, amma idan ya dawo zaki tabbatar wa kanki." Hadiza na gama faɗin hakan ta juya ta fice. Girgiza kai Azima ta hauyi. Banju da ke jikin Azima ya ji a jikinsa tabbas idan bai bar gidan nan ba, Almazin shine makarinsa na farko a karo na biyu. To amma ta ya zai bar gidan? Dan ya sha yunkurin hakan, amma sai ya ji kafafunsa tamkar an ɗaure sa ne. Baya baya Azima ta yi ta koma jikin ƙofa, ta buɗe blue eyes ɗinta ta zaro dogon harshenta. Tana busar da wani tururi, shi ba fari ba, shi ba baki ba, shi ba blue ba. Tana hura wannan iskan hayakin, nan take falo, da ɗaki, da toilet, da kitchen duk suka zama sabbi kal. Harshenta ta maida sannan ta saka kiya ƙofar ta shige bedroom. Ta zama macijiya ta hau gado ta kwanta don bacci take ji. A macijiyar ta yi kwanciyanta ta hau bacci. Kaduna. To yanzu Aziza, a ganinki ta ya za mu je Kano? Khalil ya hana mun kuma ta biye masa. Kuma kin ga yanzu ne nake da freedom, bayan aure kuma sai abin da Allah ya yi. Gashi yanzu bikin sauran wata ɗaya da sati 2, bai ma cika sati 2n ba. Wallahi na rasa yadda zan yi. Ajiyan zuciya Aziza ta sauke ta ce, "Anti Silti, abubuwa suna cirin cakuɗe mana. Ni a ganina ya kamata mu mai da hankali a guda ɗaya." "To wanne kenan Aziza?" "Bikinki. Kin kamata ya a ce mu mai da hankali akan shirye-shirye. Idan ya so bayan an yi auren hankalinku zai kwanta. Idan ya so sai mu dubi gaba." Tab, lalle Aziza, na tabbatar har yanzu ƙuruciya na yawo a kanki. Ta ya Khalil zai bar ni da aure na mu je yawo gari gari neman Azima? A yanzu ma da bai auren ba ya na ƙare. Gaskiya wannan shawaran taki bata yi ba. Ni wallahi wannan bikin da an barsa, idan na cika shekara 20 sai a yi. Tunda yanzu ina 19, ta faɗa da fiskar haushi. Waro ido Aziza ta yi ta ce, "Cap, Anti Silti, shekara 20 fa kika ce. To wallahi da a riganmu na yankin kwana ne a ce kamar ki bata yi aure ba. To walla ko zanar kofan gidanku baki iya fita saboda gori da habaici da bakar magana. Kin gan mu nan ni da Azima? Shekaran mu 15, amma yadda kika san mun shekara 100 ne ba mu yi aure ba. Dan al'adar rugan yankin kwana, yarinya tana shekara 10 za a fara yi mata wankan kindirmo. Tana shiga 11 za a aurar da ita. A shekara 11? Sultan ta faɗa tana zaro ido. Aziza ta ce, "Wallahi da gaske Anti Silti." Tabɗi jam, lalle kam, ai mu nan ke baki isa aure ba, amma da shike zamani ya canza ana iya miki, amma karatu ne yafi dacewa da ke. Ina son zuwa ƙauyen ku. Tab, to mu dai a can kin ga ba mu san wani karatun boko ba, amma akwai manyan malaman Muhammadiyya. Kasancewar mu a can cikin jeji ne, amma ba mu da wannan duhun kan na jeji. Muna da ilimin addini sosai. Amma insha Allah idan na koma, zan wayar mutanen mahaifata kai ta hanyar karantar da su ilimi daga cikin wanda na samu daidai gwargwado. Tabbas na yadda ilimi ginshiƙi ne na rayuwa. Iliminka baya cika kuma sai ka haɗa dukkan biyun a kanka. Farko sai ka ajiye ilimin da zai cece ka a lahiranka.
Sannan ka ƙara da na bokon, don shi ma sanadinsa za ka iya shiga aljanna. Allah ya ba mu ilimi mai albarka. Rigar mu kuma insha Allah idan Hamma Khalil ya barki za ki je. Amma fa kar ki je ki dawowa. Amin ya Allah Aziza. Ta ya zan ki dawowa? Idan ki ji daɗin rigar mu mana. Ke dai, ai kiya bar na ji na gane idanuna ko? Aziza ta yi murmushi ta ce, ai shi yasa ban baki labarin ni'imar da ke yankin sansanin mu ba. Sultan ta yi dariya ta ce, to na ji, kar dai a shashantar da magana ta. To abun yi shine kawai ki ƙara tuntuɓar sa. Sultana ta jinjina kai tare da faɗin, oke, zan yi hakan insha Allah, ina zuwa. Ta faɗa tana ficewa a ɗakin. Kamar yadda Aziza ta ce wa Sultana ta ƙara tuntuɓar Khalil da maganar ya basu su je Kano. Hakan kuwa aka yi. Ganin ta takura yasa ya ce, to ta bari idan suna wasu sun dawo, aka ƙara sai ta komai, sai ta je ta yi kwana 2. Lokacin bikin sauran sati ɗaya. Ta san halinsa baya canja magana, don haka ta amsa da to. Amma a zuciyarta ta yi lissafin garin da za su je ya kai 6. Ta ce ai ba a yi auren ba, balle idan ta tafi tana tafiya akan wutan jahannama. Allah ya kiyashe mu amin. Tunda aka shiga saura sati suna wasu dawo. Mum da su Sultana da Aziza, wacce faduwar gabanta ya tsananta a kwana biyun nan, wanda ta rasa dalilin hakan. Suke shirye-shiryen dawowar Nawas da Almazin. Da aka shiga satin ƙarshe, murna wajen Mum da Sultana sai wanda ya gani. Aziza ta kasa gane ita wani hali take ciki. Shin murna take yi ko akasin haka? Ta ɓangaren Azima ma kullum tana part ɗin Almazin. Za ta shiga ta gyara ta zama macijiya ta kwanta ta yi baccinta. Masha Allah! A jiya ne Nawas shi da amininsa Almazin suka samu damar sauka a ƙasarsu Najeriya. Sun sauka ne a airport ɗin Abuja. Almazin ya kalli amininsa ya ce, Dude, mu ce kedi ko? No, wallahi sai na huta. Mu ce hotel kawai mu watsa ruwa mu huta. Idan ya so gobe da safe tunda direba ya zo, ƙarfe 10 muna kedi insha Allah. Kaga kai ma idan ka so zaka huta kafin ka wuce Kano, ko ya kace? As you wish. Almazin ya faɗa yana shiga mota. A waya Nawas yake gaya mom sun sauka lafiya. Sai gobe da safe za su shigo Kaduna. San da gajiyar hanya mom ta musu, san ta ce Allah ya kai mu gobe lafiya. Bayan ta katse take gaya wa Sultana sun iso, amma Nawas ya ce sai gobe za su shigo. Ita ma dai Allah ya kai mu ta yi. Ko da Sultan ta gaya wa Aziza sai gobe su Nawas za su shigo Kaduna, amma sun dawo Najeriya suna Abuja. Ita ma Allah ya kai mu ta yi, jikinta duk a sanyaye. Ta ɓangaren Hajjaju Azima, ita ma ta ji kishin kishin watakila gobe ko jibi Almazin zai shigo Kano, amma ya dawo Najeriya. Ko kaɗan bata ji daɗin hakan ba. Amma ta ce ta yi haƙurin jiransa na watanni masu tsayi, don dai kwana 2 babu damuwa. Washe gari tunda suka yi sallan asuba ba su koma bacci ba. Suka share cikin gidan tas suka goge. Aziza ta ce, Anti Sulti ki je ki ƙara gyara fat ɗin Hamma Nawas, ni zan tsaya a kicin. Sultana ta amsa da to sannan ta fice. Aziza ta hau aikin haɗa musu abinci. Ko da mom ta shigo kicin ɗin, Aziza ta ce, Haba mom, kina da mu a raye, me zaki zo yi a kicin? Don Allah ki je ki kwanta ki huta. Murmushi mom ta yi ta kalli Aziza ta ce, Hakika mahaifiyanki ta yi farin haihuwa da ta haife ki. Na yaba da hankalinki da nutsuwarki. Allah ya miki albarka yata. Aziza ta dukar da kai tana juyar da white eyes ɗinta ta ce, Amin mom ɗinmu. Fita mom ta yi tana wasu tunani a ranta. Hakika da a ce Aziza mutum ce, babu abin da zai hana ba ta yi wa Nawas kwaɗayin aurenta ba. Duk da Nawas Allah ya yi masa rainakon mace, yanzu zai iya cewa Aziza ta yi masa yarinya. Ita kuwa za ta so Allah ya bata sirka kamar Aziza, wata za ta mai mata gurbin Sultana idan ta yi aure. Gashi dai Aziza ta shiga ranta sosai, duk da ita ba taɓa ganinta a macijiya ba, ba ta ma fatan ganinta a macijiya. Amma ta ya za ta fahimtar da Nawas har ya aure ta? Dan Nawas murɗaɗɗen mutum ne. Zama ta yi a bakin gadon tana sauƙi ajiyar zuciya mai ƙarfi. Ta jima tana tunane-tunane sannan ta hau yin addu'ar neman zaɓin Allah wa ɗanta da kuma Aziza wacce ba ta son rabuwa da ita. Ƙarfe 9:30 suka kammala komai suka jera a dining, sannan suka saka wa gidan turaren wuta ya ɗau ƙamshi. Sultan ta ce, Aziza, je ki ɗau wanka, ni ma bari na tafi. To antina, a huta gajiya. Sultan ta hau sama, Aziza kuma ta shige ɗakinta. Toilet ta wuce don tana buƙatar wankan nan sai ƙamshin abinci take yi. Bayan ta fito ta ɗan murza mai kaɗan a ƙafarta wanda yake sheƙi. Wani doguwar abaya ta saka ta shafa wa kanta mai ta ɗaure gashinta. Bata sa hula ba illa lulluɓi da ta yi ta rufe fuskanta. Wanda ta jima ba ta rufewa. Mum ta hana ta rufewa ta ce ta yi rayuwanta ta daina takura wa kanta tunda sun san gaskiya. Amma da shike yau Nawas zai dawo har da bako yasa ta yi lullubin. Tana nan zaune a ɗakinta har wajen ƙarfe 10:20. Ihun Sultan ne ta je tana faɗin, "Oyoyo my two brothers." Wani wawan faɗuwan gaba ne ya dira a zuciyan Aziza. Jikinta ya hau rawa. Tana ji ana oyoyo tare da faɗin ya hanya. Muryar Sultan ta je tana kwala mata kira. A hankali ta miƙe ta gyara mayafinta. Ta fito jikinta yana rawa. A lokacin Nawas da Almazin suna rungume da mu. Sultana na tsaye a gefensu tana dariya.
Bakinta ya ƙi rufuwa don murna. Bayan sun saki mum take ƙara musu ya hanya, suka amsa mata da lafiya alhamdulillah. Nan mum ta rufe su da addu'a na nasarar da suka samu. Zama suka yi a kujerun da suke cikin falon. Sultana ma ta zauna a kusa da yayanta. Tana ƙara gaishe sa ya amsa mata da tsokanarta. Amarya amarya. Rufe fuska ta yi da tafin hannunta. Jin Almazin shi ma ya hau tsokananta. Ganin yadda suke murna da nishaɗi ya sa hawaye zubowa idon Aziza, tana kallon su tana murmushi don sun burge ta. A hankali ta juya za ta koma ɗaki. Idon Sultana ya sauka a kanta. Ta ce, "Aziza, kina jina tun ɗazu nake kiranki, yayi sun dawo amma kika min shiru?" Tun sanda Sultan ta kira sunan Aziza, hankalin Nawas ya komo kanta. Yana ƙare mata kallo, ƙirjinsa na bugawa. Tun da ya bar Najeriya, mafarkin yarinyar nan ya hana su ƙiba. Almazin ya kalle ta, shi ma ya ji gabansa ya faɗi. Mom ta ce, "Ƙara so mana ɗiyata?" A hankali Aziza ta fara taka ƙafarta wanda take jinsa kamar baya jikinta, don ƙafafuwanta sun mata nauyi. Ta ƙaraso ta duka tana gaishe su, kanta a duke, fuskanta kuma a lulluɓe. Amsawa Almazin yayi, saɓanin Nawas da yake jin zuciyarsa kamar za ta tsage ƙirjinsa ta fito waje. Bayan ta gaishe su, ta miƙe ta kawo musu abin sha, suka ce ba za su ci abinci yanzu ba. Za su je su kwanta su ɗan yi bacci zuwa azahar, sai sun farka kafin su ci abinci. A tashi lafiya mum ta musu suka miƙe tare. Har sun kai ƙofa, mum ta ce, "Almazin, amma ba yau za ka tafi Kano ba ko?" "Eh, mum, sai Allah ya kai mu gobe." "To Allah ya kai mu lafiya." "Amin." Ya amsa a sanye yana bin bayan Nawas, wanda shi bai tsaya ba. Kwanciya suka yi, ba jimawa kuwa bacci ya sore su. Karfe 1:30 suka farka suka yi sallah. Nawas ne ya fara tashi yana faɗin, "Yunwa nake ji yanzu kam, ka zo mu je mu ci abinci." "Oke, mu je." Almazin ya faɗi shi ma yana tashi. Wayan Almazin ne ya ɗauki ruri. Nawas na ganin mai kiran ya yi tsaki ya fita. A hankali take tafiya, mom ta bata sako ta kai wa direba, zai kai wa Hajiya Hauwa. Kanta a sunkuye gashi ta yi lullubi ga tunani. Tana tafiya tana tunani. Shi kuwa Nawas hankalinsa na cikin waya yana daddannawa. Daidai wajen ƙofar shigowa babban falon suka yi karo. Nan kafarta ɗaya ya zame yana shirin wuce ƙananan step guda uku na cikin falon. Ganin haka ya sa Nawas cikin sauri ya sa hannu ya fisgo ta. Mayafinta ya faɗi ƙasa. Gashinta da bata masa ɗaurin kirki ba ya koma baya yana lilo. Tsoro ya sa ta waro idanunta gaba ɗaya waje. Carab suka yi ido huɗu da Nawas. Wani mahaukacin bugawan ƙirji Nawas ya yi ganin white eyes ɗin Aziza. Saurin sake ta yayi ta faɗi ta bugu da duwawu. Ta ji zafi don haka ta ce, "Wash Allah na." Almazin da ke waya ya ga Nawas ya saki yarinyar mutane a ƙasa ta faɗi ta bugu. Don ya gasar da suka ci karo za ta faɗi ya riƙe ta. A madadin ya saita ta ta tsaya da ƙafarta sai kuma ya sake ta? "What's wrong with you, dude?" Almazin ya faɗa yana shirin sa hannunsa ya ɗago Aziza. Kafin Almazin ya ɗaga ta, tuni Nawas ya sa hannu ya fisgo ta ya tsaida ta da ƙafafunta. Ya duka ya ɗauki mayafinta ya saka mata a kai. Murya a daƙile ya ce mata, "Bar nan." Da sauri kuwa Aziza ta bar wajen. Almazin ya kalle sa ya girgiza kai ya wuce ya bar sa a tsaye. Jikin Nawas ne ya ɗau rawa, yana ƙara tariyo yadda ya ga idon Aziza. Me hakan yake nufi? Ya tsaya yana tambayan kansa. Da ƙyar tattaro jarumta jinya da kafafunsa suka yi sanyi ya shiga falon. Ya samu Almazin zaune ina cin abinci. Zama shi ma yayi Sultan ta zuba masa ta tura masa gabansa. Amma tunani ya sa ya ji abincin ma ya fita a kansa. Aziza kuwa tun sanar ta ba direba sako ta makale ta kasa shiga gidan ganin yadda ya baba kere a bakin ƙofa. Sai da ya shiga ta silalo a hankali ta shige ɗakinta da gudu. Tana shiga ta zube a gado ta saki kuka. Ba jimawa Sultan ta shigo ta same ta tana kuka ta ce, "Subhanallahi, Aziza, lafiya, me ya faru?" Cikin kuka ta ɗago ta ce,
"Anti Sulti, Hamma Nawas ya ga idona."
To sai me dan ya ga idonki?
Wallahi tsoro nake ji kar ya kore ni, dan na gaina min kallon tuhuma kamar ya san wani abu a kaina.
Kin ga Aziza, dan Allah ki kwantar da hankalinki, ki samu nutsuwa kin ji, babu abin da zai faru, na san me zan yi. Kuma ma ai idan ya san wani abu a kanki, ai ya rage mana aiki. Bille ma a ina zai sani. Daga wajena sai wajen mom. Kuma mom da kanta ta kuɓin ta ce kar na gaya masa, ta san da za ta gaya masa. Na tabbata mom bata gaya masa ba. Dan da ta gaya masa za ta gaya min. Dan haka ki daina damun kanki. Rarrashin ta Sultan ta hauyi har ta samu ta yi shiru kafin ta kawo musu hiran karatu. Da ƙyar Nawas ya cokali uku a abincin ya tashi. Almazin ya ce, "Dud, ka cin yunwa kake ji, amma ka kasa cin abincin. I hope dai lafiya." "Eh, lafiya, ina zuwa." Ya faɗa yana ficewa. Pat ɗinsa ya koma ya kwanta a dogon kujera. Hakika idanta ba bambanci da wanda yake gani a mafarkinsa. Wai wace ce wannan yarinyar ne kam? Ya zama dole ya tambaye ta ita wace ce, sannan me haɗinsa da ita? Idan ma mai ya ce, to wallahi shi naman sa ɗaci, kuma sai ya danna mata kashedi ta fita a rayuwarsa ya huta.
Ya ƙara jan tsaki. Bayan Almazin ya gama cin abinci, ya kuma part ɗin Nawas. Ya same sa yana kwance a dogon kujera. Zama ya a one seater yana fuskantar Nawas ya ce, "Dakta, lafiya kuwa?" "Normal, kawai kaina ne yake mun ciwo." "Ayya, sorry, to ka sha magani?" "No, ba yanzu ba, bari na gani zuwa dare, idan ban ji daidai ba, zan yi wa kaina allura ko kuma kai ka mun." "Ok, Allah ya ƙara sauƙi." "Amin." Nawas ya faɗa yana lumshe idonsa. Wayar Almazin ce ta sake ƙara. Nawas ya buɗe ido yana jan dogon tsaki. "Wannan mayyan ce ko? Me yasa kake ci mata mayya bayan ka san ita zan aura? Wallahi Allah ya sauwaƙe maka auren wannan kakar taka. Duk da na san bana son yarinya karama, amma ina za ka kai Alisha? Ni fa wallahi na rasa me yake damun ka. Duk matan duniya ka rasa wacce zaka zaɓa ka aura sai Alisha? Ga uban saka gashin doki a kai, ga tarin farce, ga gashin ido, ga rashin kunya, ga taunar cingam. Ga baki ɗayanta ma wallahi zubi take da karuwai. Dan Allah ka bar batun auren Alisha." "Haba dan Allah Nawas, ya ishe ka haka mana. Kai kullum baka da aiki sai kushe Alisha? A tsammanin ka daɗi nake ji idan kana kushe ta? Shiru fa kawai nake yi." Almazin ya faɗa ransa a haɗe. Nawas ya yi tsaki ya ce, "Aikin banza, abin da kai ma ba son ta kake yi ba, dan an kushe ta, me naka na jin haushi? Wallahi da a ce kana son Alisha yadda nake kushe ta, da mun jima da rabuwa da kai." Girgiza kai Almazin yayi ya ce, "Mace ba za ta raba mu da kai ba Nawas. Idan na rabu da kai, waye zai dinga supporting ɗina? Please, kar ka ƙara faɗin haka. Abin da yasa nake son auren Alisha, ita tana so na sosai. Kuma ina sa ran za ta bani kulawan da na rasa da soyayya da ban samu ba." Ya ƙarasa faɗi idonsa na canja kala. Ganin hakan ya sa Nawas matsowa kusa da shi ya zauna a hannun kujera. Ya riƙo kafaɗansa yana faɗin, "Kar ka faɗi haka, insha Allah aminina ya kusa fara dariya. Ka tsaya kuma za ka gani. Mahaƙurci, mawadaci, na faɗa daidai?" Nawas ya faɗa yana murmushi tare da miƙa wa Almazin hannu. Shi ma Almazin murmushin ya yana haɗa hannunsa da na Nawas sannan suka rungume juna. Yau ne zumbur Aziza ta yi a ɗaki, ta ki fitowa. Bayan sallan isha gaba ɗaya suna zaune a falo suna hira. Aziza kuma tana ɗaki tana riƙe da littafi, amma a zahiri ba karatu take yi ba. Tunani take yi na yadda idan ta gaya wa Nawas cewa ita macijiya ce, yadda zai ɗauki lamarin. Ta yi nisa sosai a tunani ta ji an turo ƙofa da sallama. Amsawa ta tana ɗaga idonta ta sauke akan Mom. Mom ta ce, "Lafiya yau kuwa kika wuni a ɗaki Aziza? Ko wani abin ne yake damun ki shine kika kasa gaya min?" Murmushin yaƙi Aziza ta ce, "A'a Mom, yau ɗin ne da nake jin zazzaɓi amma ba sosai ba ne." "Subhanallahi, ai sai ki faɗa, ba wai ki zauna shiru a ɗaki ba. Ga mu da likitoci har biyu a gida? Bar na yi wa Nawas magana ya zo ya duba ki, ko allura ne ya miki." Zara ido Aziza ta yi, sai kuma ta koma ta hauna raina rai da fiska. Mom ta ce, "Ai ba za ki zauna da ciwo ba." Mom ta fita tana ambatar sunan Nawas, wanda suke lissafin bikin Sultana shi da Almazin. "Na'am Mom." Nawas ya amsa yana mai da hankalinsa ga Mom. "Nawas, dan Allah suka duba min Aziza, kai mata allura. Ashe ba ta jin daɗi ne, shi yasa ta wuni a ɗaki." Sultan ta ce, "Ya salam, Aziza akwai zurfin ciki wallahi. Nan faɗa zu babu kalan tambayin da ban mata ba, amma ta ce min babu komai. Dan Allah bro Nawas, mu je ka duba ta." "To ba ga Almazin ba?" Nawas ya faɗa yana shagube fiska yana kallon Mom. Mom ta ce, "Eh, ai na ga Almazin ɗin, nace kai ka je ka duba ta. Idan kuma ba za ka duba ta ba, sai ka gaya min, nace son ya je ya duba min ita." Nawas ya miƙe yana faɗin, "Yaushe na isa, ya haƙuri Mom love ɗina, yanzu kuwa zan duba ta. Sultana, je ki ɗauko min box ɗina." Sultana ta amsa da to ta fice da gudu. Shi kuma ya yi hanyar ɗakin. Yana zuwa ya tura ƙofan, ya same ta a kwance ta zubar da gashinta akan filo. To, masha Allah, masu sauraro duka-duka anan zan dakata. Sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A jiya labari bai samu ya zo ba saboda bana jin daɗin jikina, na wuni da zazzaɓi gaskiya. So ban samu na yi karatun ba, to yau da yana ƙoƙarta ce to bari in karanta muku in turo muku, na san za ku yi ta tsammanin zuwansa yau ɗin ma, duk da ban fara karatun ma gaskiya da wuri ba, late na fara, to amma dai gashi nan a lallaɓa da shi, sai idan Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.